Sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ciki da Gaskiya, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Bilkisu Ibrahim, wacce kuka fi sani da Bilin Abdul, ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Babu inda za ki je, sai dai mu tafi kamar yadda ya niyya tun farko. Ai ni ban so munafukar can ta hana shi ya sake ni. Sai me ma dan ya sake ni? Ba jira nake yi a gurinsa ba. Idan dukiya yake taƙama da ita, wallahi a yanzu ni Laura na ninninka shi. Idan ƙarfin iko yake taƙama da shi, na fi shi. Idan kyau ne, yanzu kam babu shi don tsufa ya cinye masa shi. To sai me? Na ce sai me? Sai me ke gare shi da yake da zarrar wulaƙanta ni? Wallahi Abdallah, ka yi ƙarya ka kwana da yunwar wulaƙanta Laura daga kai har uwarka. Dole ne na ɗauki mataki. Dole ne ka san Laura ta wuce da saninku da tunaninku tuni. Yadda ta ƙare maganar a tsawace sai da ya saka Anty Zuwaira zabura, sai kuma ta sauke ajiyar zuciya ganin Momi na hawaye. Na yi kuskure tun farko a rayuwata. Tabbas da na san Allah zai ɗauke ni zuwa yanzu, da babu abin da zai saka na aikata hakan. Abdallah, abin da ya sa na auren ka don shi a yanzu na fi ka. Na ce na fi ka. Abin da ke saka ka taƙamar da har na wahalar da kaina domin shi a baya. Abdallah, zan ɗauki mataki a kanka cikin ruwan sanyi. Matakin da zai taɓa zuciyarka da rayuwarka. Matakin da ba za ka taɓa mantawa da Laura ba. Abin da ka fi so da taƙamar da shi zan salwantar. Wallahi na ɗauki alƙawarin salwantar da ruhinsa domin haddasa baƙin ciki dawwamamme a zuciyarka na har abadan. Tsoro da mamakin maganganun Momi suka rikita Anty Zuwaira. Kallon Momi take yi cikin matuƙar tashin hankali da tunanin ko dai ta zare ne. A tsorace ta ce, "Momi, wai me kike faɗa ne haka? Na kasa fassara waɗannan kalaman naki." Idanun Momi jazir ta juyo tana kallon Anty Zuwaira, ta yi wani murmushin takaici. "Zuwaira, ba za ki taɓa ganewa ba, don ba na ma buƙatar ki gane ɗin. Ki shirya ke da yaranki ku tafi kamar yadda ya buƙata, kuma kar ki sake waiwayar gidan nan har sai adadin abin da ya yanke miki ya cika. Ni kuma zuwa sannan ina mai tabbatar miki alƙawarin da na ɗauka ya cika ko yana gab da cika." Amma Momi, kar ki ce komai Zuwaira, ke dai ki yadda na ce. Jinjina kai Anty Zuwaira ta yi tana haɗiye yawu mai kaurin tsiya. Ita fa lamarin Momi ya fara bata tsoro. Wallahi tun kwanaki ta fara tsarguwa da wasu lamura nata. Ta kuma dulmiya zuciyarta cikin tunani lokacin da ta saka Gwaggo Bintu zama a wajenta. Anya ko Momi ba ta aikata wani ɓoyayyen abu kuwa a ɓoye? To amma me yasa za ta yi hakan? Kai, zato zunubi ne ai. Haka Anty Zuwaira ta yi ta tunani tana haɗa musu kaya. A ranar suka je airport ita da Mufida suka nemi jirgi. Sun samu mai zuwa Lagos zai tashi 6:15 p.m. 6:15 sai da suka gama komai sannan suka dawo gida don su ida shiryawa. Momi ta ce, Anty Shukura ma ta sanar ma mijinta ya shirya musu jirgi nan da kwanaki 3 su tafi. Momi, mu fa mun zo ne don mu daɗe. Ina gama ni ba zan koma ba, don wallahi na gaji da zaman wata ƙasa. Na fi son zama a ƙasata. Ba ku isa ba Shukura, dole ne ku koma. Ba na buƙatar zamanki a ƙasar nan, don haka ki shirya. Uffan Anty Shukura ba ta ce ma Momi ba. Amma fa yau gaba ɗaya ta koma ɓangaren su Ya Khalil, har breakfast ɗinta ma can aka kai mata. Zuwa sannan kuma ciwon Ya Khalil ya karaɗe gidan. Tuni ƙannensa suka fara tururuwar zuwa duba shi. Wannan ne ya saka Aisha wartsakewar dole, don ba ta son a saka ta a lissafin masu rashin lafiya. Shi ma dai ya ji ɗan dama-dama don har ya fito falo, inda Amman da Aisha da ƙannensa ke zaune. Sannan suka shiga yi masa tambayar jikinsa. Amsa musu ya yi ta yi cikin yanayin rashin jin daɗin jiki. Tsakaninsa da Aisha kam sai 'yar satar kallon juna. Duk da shi ɗin yakan kalle ta kai tsaye ne wani lokacin, amma ita dai ta kasa kallonsa. Anty Mami da kanta ta bashi abinci a baki, yana matuƙar ƙaunar matar, musamman yadda take tattalinsa da nuna masa ƙauna irin ta mahaifiya, wadda mahaifiyar tasa ma ta gaza nuna masa ko da mafi ƙanƙanta ne. Sarai ta ji ba shi da lafiya, amma ta gaza ko da leƙo shi sau ɗaya ne. Haka ma ƙannensa da Anty Zuwaira, sai Anty Shukura kawai ce ke ta zarya. Amma Momi tun zuwan safen nan da ta yi bata kuma leƙowa ba, bare ma kiran wayarsa ta samu tabbacin ba shi da lafiya. Anty Mami kam da Amma tun ɗazun suke tsaye a kansa, har da matarsa da Amma ke ba ma kulawa cikin hikima.
Don ba ta ba da ƙofar da kowa zai fahimci ainihin abin da ya haddasa ciwon na Khalil ba. Hakan ya masa daɗi. Don ko babu komai Amma ta rufe sirrin aurensa da matarsa. Kiran sallah ya saka Amma da Anty Mami miƙewa sai Anty Amatullah. Sauran yaran kam yawanci duk sun fita wajen aiki da Ummu Nur, Nuruddin da 'yan uku suna Kano tare da Mama. Kasancewar yara suna hutun makaranta, su Taslim ne kawai a gida da Malika, kasancewar bana suka kammala secondary ɗinsu. Anty Mami ta kalli Aisha da ke kwance cikin kujera. One seat ta yi ko baki ba ta sakawa a firar tasu. Amma ba ta ko baki ba ta sakawa a firar tasu. Aisha, tashi ki haɗa mijinki ruwa mai ɗan zafi ya yi wanka, don ya kuma samun ƙarfin jikinsa, kin ji ko? To Mami. Aisha ta faɗa cikin jin kunya. Bayan fitar su Anty Mami falon ya yi tsit sai su biyu kaɗai. Kan Aisha a ƙasa ta miƙe ta nufi ɗakinsa don cika umarnin Anty Mami. Binta ya yi da kallo kawai har ta shige ɗakin. Ya lumshe manyan idanunsa yana fesar da huci ta bakinsa. Kusan mintuna 3 da shigarta shi ma ya bi bayanta. Tana cikin toilet kayansa ya fara cirewa. Ya ɗaura towel tana shirin fitowa sai kuma ya shiga. Tana shirin fitowa shi kuma ya shiga. Karo suka yi a ƙofa. Aisha ta yi saurin ja da baya tana faɗin, "Sorry, wallahi ban san ka taho ba." Idonta a ƙasa take wannan magana don wata matsananciyar kunyarsa take ji sosai a yau. Shi kam harɗe hannayensa ya a ƙirji ya kafe ta da mayun idanunsa masu tsoratar da mara gaskiya. Fuskar dai ba a ɗaure take ba, sannan ba murmushi yake yi. Tana a sake dai yadda mutum ba zai tsorata da shi ba. Ganin ya ƙi ba ta hanya ta wuce ta ce, "Ga ruwan na haɗa." Bakinsa ya ɗan taɓe sannan ya warware hannunsa yana cije leɓɓansa na ƙasa. Ƙara matsowa ya gab da ita ya tsaya ya saka hannu damarsa ya ɗago fuskarta. Lumshe idanunta ta yi, ya saki guntun murmushi yana ƙare ma zara-zaran gashin idonta kallo. Suna matuƙar ɗaukar hankalinsa da saka shi a shauƙi saboda kwantaccen gashin da ke goshinta. A hankali ya shiga hura mata iskar bakinsa saman idonta. Farfar ta fara yi da ido, dole ta buɗe su ba tare da ta shirya ba, amma sun cika da ƙwalla. Ruwan hawayen sai ya ƙara musu wani ƙyalli mai ɗaukar hankali, daga ita har shi an rasa mai tankawa. Sakin fuskar ta yi ya jawo ta ya manna da jikinsa, ajiyar zuciya suka saki a tare. Ya saka hannu a gadon bayanta ya zuge zip ɗin rigarta doguwa. Cikin sauri ta yi ƙoƙarin raba jikinta da nasa amma sai ya kuma ƙanƙame ta. Sai da ya kai ƙarshen zip ɗin sannan ya ciro ta da kansa. Mai ya shafa ma kansa sannan ya juyo ga Aisha da ke zaune kamar gunki. Haka aka yi wannan wankan idon Aisha a rufe shi ya yi kiɗansa ya rawarsa har ya gama. Ya naɗo ta a tawul bayan ya saka ta yin alwala. Mai ya shafa ma kansa sannan ya juyo ga Aisha da ke zaune kamar gunki ido a rufe. Dariya ta bashi amma bai yi ba. Ya matso kusa da ita bayan ya saka ƙananun kaya a jikinsa. Man ya fara shafa mata tana kakkaucewa har aka gama. Ya buɗe wardrobe nashi ya ɗauko doguwar riga Arabian gown. Ita mamakin waɗannan kaya da yake fitowa ɗaya-ɗaya take yi. Da kansa ya saka mata ta kuma yi mata azabar kyau. Ta haskaka farar fatarta sannan ta mata cif tamkar an gwada ta. Ita kanta Aisha rigar ta burge ta sosai. Ni dai 'yan rahoton ku haushi ya fara kama ni, sai wani abu suke yi kamar kurame. Sallah azuhur ya ja su, bayan sun idar ya juyo yana kallon ta. "Ya jikinki?" ya faɗa a hankali. Cikin turo baki ta ce, "Ni dai lafiya ta ƙalau, kai ne dai za a ce ya jikinka." Bai san sanda ya saka guntun murmushi ba. Ya sa yatsansa ya ɗalli bakinta da ta turo gaba. Da sauri ta saka hannu ta dafe bakin sai ga hawaye. Jikinsa ya jawo ta ya rungume. "Ke wai baki gajiya da shagwaɓa ne? Laifi fa kika yi na hukunta ki, to meye na kuma asarar hawayen? Ke kullum babu abu mafi arha a gare ki irin hawaye. Wai shin sau nawa kike yin kuka a rana?" Ya yi magana yana ɗago fuskarta tare da zuba mata idanu. Shiru ta masa tana kuma kwaɓe fuska za ta yi wani sabon kukan. "A'a, ni kar ki min kuka. Tashi mu je ki bani abinci na sha magani. In ga zuwa la'asar zan iya fita. Ina son na je ofis akan maganar yaran jiya da suka shigo gidan nan." Kanta ta jinjina masa tana yunƙurin miƙewa, da sauri ya jawo ta ta dawo saman cinyarsa. "Magana za ki min da baki, kin san ba na son shariya." Kallonsa ta yi da mamaki, shi babu daɗi yake wa mutane shariyar. Amma a fili sai ta ce, "To," cikin sanyin murya. "Hmm, abin mamaki, wai ni yau kin zama ustaziya ne ko kuma wani salancin ne ya zo bayan biyan kaza?" Kunya ce ta kama Aisha ta cusa fuskarta a ƙirjinsa tana dariya ƙasa-ƙasa. Shi ma rungume ta yi tsam yana sakin tattausan murmushi.
Daga ka gansu ka san suna matuƙar farin ciki da nishaɗi na musamman. Zazzaɓi dai ya ƙi sakin ya Khalil, yana kwance a ɗakinsa cikin bargo. Amma da Anty Mami duk suna ɗakin, kowa jigum-jigum. Aisha ma tana gefe ta zabga tagumi. Tunani a zuciyarta barkatai. Dama haka mazan ke shan wahala idan hakan ta faru. Yawanci a labarai sai dai ka ji an ce mata ce ta sha wahala a daren farko. To amma ita nasu sai ya zo daban. Duk da ta san ta sha wahala, har yanzu ma za ta iya cewa ba ta gama dawowa daidai ba. Amma ya Khalil ya fi ba ta tausayi, don ya fi ta wahaltuwa. Jiya ma ba haka suka kwana yana rawar sanyi. Wannan wane irin ciwo ne haka? Shigowar Baffa da Doctor ne ya katse ma Aisha tunani. Yau Dr. Faisal ne zai duba shi, wanda ya kasance family doctor nasu. Anty Mami ta janye bargon da ya Khalil ya rufe har fuskarsa. Ya ɗago idon yana kallon Anty Mami, sun yi jazir, da gani ka san baya jin daɗi kam. Sannu babana, ka ji? Cikin murmushin ƙarfin hali ya ɗaga ma Anty Mami kansa. Baffa ya matso ya taimaka masa ya tashi zaune, ya jingina da fuskar gadon. Ya kai dubansa ga Aisha da ke can zaune ta zabga tagumi. Kasancewar ita ma shi take kallo, suka haɗa ido. Ita ta fara janye nata, sannan shi ma ya ɗauke nasa ya maida kan Dr. Faisal da ke masa tambayoyi. Ganin kamar yana jin nauyin amsawa, Dr. Faisal ya ce, "Please Alhaji, ko za ku ɗan bamu waje ne?" Baffa ya ce, "Ok, babu damuwa doctor. Bismillah, ka yi aikinka." Har Aisha ta miƙe za ta fita, Amma ta ce, "A'a, ke kam yi zamanki." Babu yadda za ta yi, dole ta koma ta zauna, su kuma suka fice. Ya Khalil ya ma Dr. Faisal bayani kamar yadda ya ma Dr. Abraham jiya. Ya kuma sanar masa Dr. Abraham ya ba shi magani har da allura. Dr. Faisal ya karɓi magungunan ya duba, ƙwarai ya baka magani mai kyau. Zazzaɓin ne kawai ya maka naci, kuma ina ga hakan ya haɗa da buƙatar hutu da jikinka ke so. Guntun murmushi ya Khalil ya, "Dakta, ai hutu bai ganni ba ni kam, ka san yanayin aikin namu." Haka ne Ibrahim, amma gaskiya ka ɗan dinga dubawa, kana ayyukan da suka fi ƙarfin jikinka sosai. Ga rashin isasshen barci, amma tushen matsalar gaba ɗaya shine tuzuranci. Ya magana cikin zolaya. Murmushi ya Khalil ya, "Dakta, kai ma za ka taɓa ni kenan. Ha, ai kai ɗin ne fa, shekaru kusan 37 babu mata. Amarya ma ta yi ƙoƙari da ta iya karɓar ka. Hmm, dakta kenan, ba za ka gane ba ne kawai. Ya Khalil ya magana idonsa na kan Aisha da tun ɗazun take cikin matsananciyar kunya saboda bayanin da ya Khalil ke ma doctor, ko kunya ba. Kawai fallasa sirrinsu yake yi. A'a, musabbabin ciwon nasa ya faɗa masa. Yanzun dai bara a ƙara maka magunguna, sai kuma na saka maka ƙarin ruwa. Ya Khalil ya amsa da to yana janye idonsa daga kan Aisha. Dr. Faisal ya saka ma ya Khalil ƙarin ruwa, sannan ya ce a samu towel ƙarami a ɗan jiƙa da ruwa ana dannawa ya Khalil ɗin a goshinsa saboda ya ji kansa ya yi matuƙar zafi. Godiya Baffa ya masa sannan ya tafi. Anty Mami ta ce, "Aisha, tashi ki ɗauko towel sai ki zuba ruwa a ƙaramin roba." To, Aisha ta amsa tana miƙewa. Ko da ta dawo sai ta tarar su Anty Mami duk sun fice, wannan ya tabbatar mata cewa aikin nata ne. Ganin idonsa a lumshe ta ɗauka barci yake yi, saman gadon ta ta zauna kusa da kan. Ta matse towel ɗin da ɗan ruwa, a hankali ta ɗora bisa goshinsa. Ajiyar zuciya ya saki tare da buɗe lumsassun idanunsa ya sauke a kan Aisha saboda sanyin ruwan. "Sorry, ruwan da sanyi, ko?" Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Guntun murmushi ya saki sannan ya maida idonsa ya lumshe. Ƙin ci gaba da yi ta yi, sai ma ta ɓige da kallon fuskarsa. Jin shiru bata ci gaba ba, ya kuma buɗe idanun nasa a kanta ya ce, "Me ya faru?" Cewa Aisha ta yi, bata so ya kama ta tana kallonsa ba. Shi kuma sai tamkar ma bai san me take yi ba. Ci gaba da yi min, ci gaba da yi min mana, ko baki so na samu sauƙi?" Girgiza masa kai kawai ta yi amma ta kasa magana, ci gaba ta yi da saka masa towel ɗin. A hankali kan ya fara wucewa. Kamar daga sama Momi ta faɗo ɗakin ko sallama babu. Kunya ce ta ɗan kama ta da ta ga an saka ma ya Khalil ƙarin ruwa. A matsayinta na mahaifiyarsa, ba shi da lafiya har haka amma ba ta zo ta duba shi ba. Alhalin kuma ta sani ko yanzu zuwa ta yi ta masa faɗa akan wai ya ƙi ya je inda take saboda ya yi aure. Sai kuma ta zo ta taras ashe jikin nasa ne. Ba tare da Aisha ta kalle ta ba ta ce, "Momi, ina kwana?" Hararar Aisha Momi ta yi ba tare da ta amsa ba. Ta matso kusa da Khalil cikin ɗan rikicewa ta ce, "Ibrahim, dama ba ka da lafiya amma aka gaza sanar min? Tun kafin a yi nisa son raba ni da kai ake yi kenan." Aisha ta fahimci zancen Momi tsaf da ita take, sai ta yi murmushi tana ci gaba da goga towel a goshin ya Khalil. Ta ce, To ƙila laifin Anty Shukura ne, don ita kam jiya ma kusan a nan ta wuni tare da kowa na gidan nan."
Momi, ina ga ma dai ke kaɗai ce baki zo ba, sai Anty Zuwaira da su Mufida. Ya Khalil na jin sa amma ko kaɗan bai fahimci baƙar magana suke ma juna ba, musamman yadda ya ji Aisha na wa Momi magana cikin girmamawa. Magana Momi za ta yi, ya Khalil ya buɗe idonsa, shiru Momi ta ta dawo da hankalinta kansa, sai ta kama borin kunya, wai an ƙi sanar mata. Murmushi kawai ya mata amma bai ce komai ba. Anty Zuwaira dai tun jiya ta wuce, Anty Shukura kan Baffa ya hana, ya ce ta yi zamanta har mijinta ya zo. Hakan da Baffa ya yi ya kuma hasala Momi amma ba ta nuna ba. Wajen 3 p.m. sai ga Hajiya Kaltum a rikice ta zo gidan, ko gaisuwa ba su yi da Momi ba ta ce, "Aminiya, yanzun nan an kama su Gwaska, shi ne baki sanar min ba?" Wata zabura Momi ta tare da fiddo ido waje ta ce, "Kamar ya? Ban gane ba." Kina bani mamaki wallahi wani lokacin. Abin da ya sa tun jiya ban zo ba, wasu yara ne muka tura ƙasar Dubai amma aka kama su, su da Ruth ɗin. Gaba ɗaya hankalina a tashe yake. Shi ya sa ban mai da hankali a kan su Gwaska ba. Ni duk a zatona yarinyar tana hannunsu, sai yau na je gidan Gwaska wani yaronsa ke sanar min an kama su a gidan. An kama su a gidan nan daren jiya. Shi ma abin da ya sa ya tsira ba a je da shi ba ne ba, sun bar sa tsaron gida. Sosai na ga tashin hankali da ruɗewa tattare da Momi, ta ma rasa abin faɗa. Komai ya ƙwace mata. Suna cikin wannan tararrabi aka kira lambar Hajiya Kaltum wai an kama Alhaji Bishasha. Kut sai da Hajiya Kaltum ta shiga bayin Momi, dama ita akwai tsoro. Sai tsageranci fal cikinta kuma. Momi kamar za ta yi kuka ta ce, "Hajiya Kaltum, na fara jin tsoro gaskiya. Yanzu kuma su waye suka kama Alhaji Bishasha?" Wai SS tare da police Inter. Amma Ibrahim yana gida kwance babu lafiya ai. Da gaske? Allah kuwa, tun jiya ma ba shi da lafiya. Kama su Gwaska ma sai dai idan wasu ya saka. Jinjina kai Hajiya Kaltum tai tana faɗin, dole ne ƙungiya ta haɗa taron gaggawa kuwa. Bara na je, za mu yi waya. Momi dai ta kasa cewa uffam, ita gani take yi har yanzu tana da mafitar kare kanta wajen kuɓuta. Na ce, hmm. Aisha zaune kusa da ya Khalil tana haɗa masa shayi, shi kuma ya tsare ta da idanu ko ƙiftawa baya yi. Ta ɗago da nufin bashi tea ɗin sai ta ga ita yake kallo. Kunya ce ta kama ta, a sanye ta ce, "Ga tea ɗin." Karɓa ya yi ba tare da ya ce komai ba, wayarsa ta fara ringing. "Hello Tahir, ya garin?" "Alhamdulillah sir." Yadda ya ji Tahir ya nutsu sai ya gane kiran ba na fannin abokantaka ba ne ba, na aiki ne. Shi ma sai ya nutsu ya ci serious. Tahir ya ce, "Sir, idan babu damuwa zan zo gida saboda na maka bayanin wani aiki." Saboda na maka bayanin wani aiki. "Ok, babu damuwa, sai na ganka." Ya yanke wayar. Aisha na jin sa bayan ya ajiye wayar ya ce, "Je ki saka hijab, Tahir zai shigo." Ta amsa da to, sannan ta miƙe ta nufi ɗakinta, shi kuma ya bi ta da kallo. Babu daɗewa sai ga Tahir ya iso. Yau Aisha ta ga ikon Allah. Yadda Tahir ya wani ƙame tare da salute ɗin ya Khalil ɗin, shi kuma ya ci serious babu ko magana, hannu kawai ya ɗaga ma Tahir ɗin. Aisha a zuciyarta ta ce, sabon salo, sai ka ce ba abokinsa ba, kai wannan hali na ya Khalil bai yi ba. Ita dai ta ajiye ƙaramin tire da ta ɗaura ruwa da lemo a gaban. Yadda Tahir ya ce mata ya gode cikin nuna girmamawa sai kunya ta kama ta, ta koma gefe ta zauna tana kallon ikon Allah. Tahir ya miƙa ma Khalil laptop da ke hannunsa. "Sir, ga jerin waɗanda muka kama tare da Alhaji Bishasha. A ciki mutum huɗu sun rasa ransu. Ɗaya SS ne, uku kuma yaran Alhaji Bishasha, wasu kuma sun samu rauni ta silar harbi da yankan wuƙa. A gaskiya Alhaji Bishasha yana da haɗari sosai." Jinjina kai Khalil ya yi, maimakon ya ba ma Tahir amsa da Turanci kamar yadda ya masa magana, sai ya juya da French. Sai ya juya da French. Tahir da ya fahimci ya yi kuskure ya ce, "Sorry sir." Dan aikinsu na son sirri kuma ga Aisha a wajen. Bai kamata kuma ta san wani abu dangane da aikinsu ba. Duk da kasancewarta matarsa, sai dai bai san Aisha kuma tana jin French ɗin ba. Jinjina kai kawai ya Khalil ya ci gaba da magana yayin da yake duba hotunan mutanen da French ya ce, "Amma Tahir, wannan guy ɗin kamar wanda muka taɓa kai ma hari a ƙasar Mauritania shekaru kusan 5 kenan amma ya gudu." "Yes sir, ni ma na yi wannan tunanin wallahi, wanda muka kama makamai a hannun budurwarsa ko?" "Ƙwarai kuwa, amma me ya kawo shi Najeriya? Ya kamata a bincika kam." Ya Khalil ya furzar da huci mai zafi daga bakinsa tare da shafa gemunsa. Ya maida yatsansa a kan bakinsa yana ɗan bugawa a hankali, idonsa na kan laptop ɗin yana dannawa da hannunsa ɗaya. Sai da ya gama kallonsa tsaf sannan ya kalli Tahir da shi ma idonsa ke kan laptop ɗin.
Amma ita wannan fa? Ya magana yana nuna masa picture ɗin wata dattijuwa da ke cikin hotunan su Alhaji Bishasha. Ita ma a cikinsu take, sai dai abin da na lura da shi kamar tana zama ne dole da su, ba da son ranta ba. Ta ma samu harbi a ƙafarta. Dr. Abraham ya yi treatment ɗin, yanzu tana nan a clinic ɗin station kwance. Nake ganin za mu samu wasu bayanai a gurinta. Ok, ya yi kyau. Amma me IG ya ce game da kama su? Ya nuna jin daɗinsa sosai, shi ne ma ya ce na maido aikin wajenka duk da kana hutu. Tun da dama kai ka fara. Nan ma ya jinjina kansa. Ci gaba ya yi da danne-danne, shi kuma Tahir ya zuba lemo a kwaf yana sha. Shi ma ya Khalil ɗin yana yi yana shan tea ɗin. Zuwa can ya ɗago ido yana kallon Tahir. Meye labari game da mutane 37 da muka tace a contact ɗin Barau Modibo? Su ma alhamdulillah aikin yana tafiya. Tahir ya ɗauko wani files ya miƙa masa, ga wannan. Bayanai ne akan mutane tara da muka tantance a cikinsu. Matar da ta kira shi a wancan ranar ma mun fara aiki a kanta. Don mun kama wata mata da ke aiki a ƙarƙashinta. Za ta kai yara shida ƙasar Dubai jiya. Na kira phone naka don na sanar maka amma ban same ka ba. Na turo saƙo kuma baka ba da amsa ba. Ban kula ba don jiya ina kwance babu lafiya. Amma ya kamata fa ku rufe asusun bankinta. Me yasa Solomon bai yi wannan aikin ba? Dole ne fa ku dinga zaburar da su kamar yadda nake yi. Duk da ina gama dole na yanke yawan hutun nan na dawo ofis. Na ga aiki yana neman cakuɗewa. Wallahi ya ma cakuɗe. Ka san kuma yadda suke shakkar ka, suna aiki da ƙwazo idan kana nan. Ba sa yi idan ka ga suna janjani akan aiki. Ka ga ko sanda aka kashe David kana Mexico ne. Sun yi amfani da wannan damar suka kashe shi. Ƙwafa ya Khalil ya yi amma bai ce komai ba, ya ci gaba da duba files ɗin. Sai da ya gama tas sannan ya miƙa ma Tahir. Tahir ya ce ya kamata ka saka hannu sir. Ok, amma ya aka yi kuka samu bayanai dangane da fita da yara zuwa ƙasar Dubai? Da sauri Tahir ya ce, sorry sir, kaga ina neman mantawa. Mun samu bayanai ta wani email ne, amma an ɓoye kai wajen bayyana saƙon, ma'ana mai email ɗin ya ɓoye mana kansa. Sannan ka ga jerin sunayen mutum biyar da ya ba mu, ya kuma ce mu yi bincike a kansu. Mai email ɗin ya ba mu tabbacin shi ba komai ba ne ba. Ya zaɓi ba mu bayanai ne saboda cutar da shi da mutanen suka yi yunƙurin yi. Ba zai yiwu ya bayyana kansa ba saboda tsaro. Ya Khalil ya jawo laptop ɗin cikin ɗaurewar kai yake binciken email ɗin. Amma Tahir, kana ganin ba wani ne yake mana ƙofar rago ba kuwa? Ka san fa ban cika son bayanan sirrin nan ba. In har ba irin ku da na yarda da su ba. In har ba irin ku da na yarda ba za su cutar da ni ba. Haka ne sir, amma wallahi na yi kyakkyawan nazari ni da su Joseph, sai muke ganin kamar gaskiya mai email ɗin yake faɗa. Musamman idan muka yi la'akari da kama Ruth. To shi kenan, zan shiga tunanin mai email ɗin ni ma. Sai ku fara bincike akan mutane biyar ɗin nan da ya turo mana numbers nasu. Ka sanar ma Faruk su kula sosai. Idan kuma suka yi min wasa na dawo ofis, tabbas zan ɗauki mataki akan kowa. To shi kenan, Allah ya sa mu dace, amin. Ya maganar yaran da aka kama a gidan nan? Yes sir, su ma muna bincike a kansu amma ba mu matsanta ba sosai. Muna jira sai ka dawo kan aiki. Mun dai kai su ɗakin duhu. Ok, ku bar su sai na dawo ɗin. Sun ɗan ƙara tattaunawa akan aikin, daga baya kuma suka koma tsokanar juna irin na abokai. Abin ma dariya ya ba mu Aisha. Wato idan ana fagen aiki babu wasa tsakaninsu, sai dai girmama juna. Idan kuma aka dawo fannin abota sai ka ga an canza. A firar tasu ne ya Khalil yake sanar masa ba shi da lafiya, nan dai Tahir ya jajanta masa. Har ya juya yana tsokanar Aisha, wai ko dai ciwon angon nata na wayo ne, don a ƙara masa hutu ya sha amarci ne. Bata dai ce komai ba sai murmushi, don kunyar Tahir ɗin take ji. Ya ce su shirya weekend ɗin nan insha Allahu za su kawo musu ziyara su da matansu. Dama sun ɗan ba su iska ne su sha amarci. Ya Khalil ya ce Allah ya kawo ku to. Muna zuba idanu, insha Allah za mu zo. Tahir ya ɗan daɗe a gidan kafin ya musu sallama ya tafi. Cikin matuƙar farin ciki Aisha ta tura ma Anty Mira saƙo wai sun ci nasara. Aikinsu ya yi har ma su ya Khalil sun kama ƙawar Aunty Glory Ruth. Mira ta yi farin ciki sosai don kullum burinta dama bai wuce ta rusa ƙungiyar su Glory ba. Mira ta tabbatar ma Aisha ta shirya gobe idan Allah ya kai mu za su zo musu sallama. Dan jibi jirgin su zai ɗaga zuwa Canada. Dama Daddy da Mahir tun washegarin ɗaurin aure suka koma. Mahir zai fara exam ne a school, Daddy kuma saboda aiki. Ya Naufal kam akwai aikin da ya riƙe sa a nan Najeriya, shi ya sa su Mira suka tsaya jiransa.
Cikin ɗoki Aisha ta ce, "Allah ya kai mu lafiya, Anty Mira na." Mira ta yi dariya, "Okay Lisholi na, har yau dai ba a canza ba, ƙuruciya fal ciki. Ya Khalil na haƙuri dai." Kai Anty Mira, sai ka ce wata jinjira, ta yi maganar a shagwaɓe. Cikin dariya Mira ta ce, "Sai an jima, ki gaida boss." Bata jira cewar Aisha ba ta yanke wayar. ‘Yar dariya Aisha ta yi ita ma kawai tana faɗin, "I love you, Aunty Mira. Kina saka ni farin ciki wallahi, ke ɗin ta daban ce a tarihina." Alhamdulillah, ya Khalil sauƙi ya samu, har ma ya ɗan fita iya nan tsakar gidansu yana shan iska. Aisha ta kammala gyara ko'ina na gidan nasu. Ta saka turaren wuta, ko'ina ya ɗauki ƙamshi, komai tana yin sa cikin nishaɗi ne saboda ɗokin zuwan su Mira gidan. Ga mama za ta dawo yau. Ɗakin da ta shige domin yin wanka, ta cire kayanta ta ɗaura guntun tawul. Tana tsaye gaban tana tura saƙo ta imel ɗinsu na sirri ga su ya Khalil, sai zabga murmushi take yi. Ɗagowar nan da za ta yi suka haɗa ido da ya Khalil ta madubi yana tsaye a bayanta. Kawai sai ta fasa ƙara saboda tsoratar da ta yi. Cikin sauri ya tallafo ta ta faɗo jikinsa. Wani mugun bugu zuciyar Aisha ke yi saboda babu abin da take ambata sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan, ƙaryarta ta ƙare. In har ya Khalil ya ga imel ɗin nan nasu ne. Cikin dabara ta saki wayar a ƙasa. Ta saka ƙafarta ta shure ta kamar bata gani ba. Wayar ta shige ƙarƙashin gadonta. Shi kam tana rungume a jikinsa, idonsa kan bakinta da ke ta motsi, babu magana. Ba tare da sanin me yake ƙullawa ba ta ji bakinsa kawai cikin na ce, "Hmm." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni, Maman Al'amin.